أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Muniyatul Murid na Shehu Muhammad bin Arabi As-Sa'ih radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
وأشار الناظم رحمه الله تعالى بما ضمنه هذه الأبيات إلى ما رويناه عن غير واحد
Gama wajen ba. Na'am, mu je.
ممن حضره من أصحاب سيدنا رضي الله عنه الأثبات.
Yake cewa annazimu, wato shi Ibn Babal Alawi, Allah ya kara masa yadda, mai Muniyatul Muridi, ya yi nuni zuwa ga abin da wa'annan baituka suka tattare shi, zuwa abin da muka rawaito shi daga wani ɗaya daga cikin wanda ya hadarce shi, wanda ya zamo ya zo zamaninsa, Sayyidina radiyallahu ta'ala anhu, min ashabi Sayyidina radiyallahu anhu, daga cikin sahabban Maulan Shehu Tijjani. Na'am.
الثقات الأثبات.
Wanda suke adalai. Na'am.
وهو أنه رضي الله عنه كان يتحدث على عادته مع خاصة أصحابه.
Yake cewa shine cewa Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana zance a bisa ga al'adar yadda ya saba tare da wanda wato keɓantaccen sahabbansa.
فجرى ذكر المقالة الشهيرة عن شيخ الشيوخ
Yake cewa to sai ya gudana ambatan wato faɗin nan na babban shehi, wato shekul shuyuhi,
وإمام أهل التمكين والرسوخ
kuma shugaba na ma'abuta tamkini da rusuhi,
مولانا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه.
Shine Shehu faɗin, shine Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu wa an shekhina. Na'am.
قدمي هذه على رقبة كل ولي لله.
Shine faɗinsa da yake cewa ƙadami hadhihi ala raqabati kullu waliyyin lahi. Faɗin Shehu Abdulkadir Jilani cewa diddige na wannan da yake cewa yana kan wuyayen kowane waliyi na Allah.
فنهر رضي الله عنه وكان متكئا فاستوى جالسا.
Ya ce to sai Maulanmu Shehu Tijjani yana kishingiɗe sai ya miƙe, yawwa, ya daidaita ya zauna.
ومد رجليه الشريفتين.
Ya miƙe, ya miƙar da ƙafafuwansa ƙwaya biyu wanda suka maɗaukaka.
وقبض عليهما بيديه.
Ya damƙe su da hannayensa.
وقال
Ya ce
الشيخ عبد القادر قال ذلك في أولياء زمانه.
Ya ce shi faɗin Shehu da yake cewa, ya ce ya faɗi wannan ne akan waliyan zamaninsa.
وأنا أقول قدماي هاتان على رقبة كل ولي لله تعالى.
Yawwa, ba a zamaninsa. Yawwa, a zamaninsa, a wannan zamanin shi ne ke kan khilafa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, babu kamarsa a wannan lokacin. To shine sai ya ce wa an, amma ni ina faɗin cewa wannan diddige na ƙwaya biyu suna kan wuyayen kowane waliyin Allah, in dai waliyi ne.
من لدن آدم عليه السلام إلى النفخ في الصور.
Yawa, tun daga farko zamani har zuwa ƙarshen zamani, in dai waliyin Allah ne, to yana wato yana ƙasan Shehu Tijjani. Wannan duk abu ne wanda yake na tahaddusi da ni'imar Allah. Yawwa, idan Allah ya ma baiwa sai ka faɗe ta ta hanyar tahaddusi da ni'imar Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Na'am.
وجعل الناظم رحمه الله.
Kuma shi wannan mutum da yawa wasu suna inkarin irin wannan. Mutum ya san cewa shi waliyin Allah ne, wannan abu ne wanda yake sananne, ba abu ne wanda za a yi inkarinsa ba. Yawwa, kaga yanzu wannan hadisin nan na azza'ira akhahu, wanda ya zo zai ziyarci ɗan uwansa, wanda hadisi ne na Muslim. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya mala'ika akan hanyarsa. Kaga shi mala'ikan abin da ya fito ya ce wannan mutum wanda kuma ba annabi ba ne, yake cewa ni rasulullahi, rasuli ne zuwa gare ka.
Yake faɗa, yake cewa bi anna Allah qad ahabbaka, cewa Ubangiji yana son ka. Yanzu kaga wannan dan ya zo ya ce shi masoyin Allah ne, Allah yana son sa, bai yi ƙarya ba. Ya gaskiya, Allah ne sanar da shi, ya sani ta wasiɗar kuma mala'ika. Yawwa, gashi tabbatacce cikin hadisi, ko wanda gashi nan cikin Turmuzi, hadisul kifil ɗin nan, wanda kaga da ya mutu aka gani da rubutun kudura a ƙofar gidansa, annallaha qad ghafara likifili. Yanzu wannan ka zo ka ce kifil waliyin Allah ne, ka yi daidai, Allah ne ya tabbatar da haka. Saboda haka shari'atu man qablana shari'atun lana. To yadda yake a waccan al'ummatan, mu ma a wannan al'umma Ubangiji yana iya sanar da mutum ɗin ko ta hanyar ilhama ta Ubangiji ya kimsa masa ya sani, ko to su dalilai, to su hanyoyi haka mutum ya san cewa shi waliyin Allah ne. Allah zai iya sanar da mutum. Kuma idan ka sani ka faɗa, in dai ka faɗa ne ba da niyyar alfahari ba, da niyyar tahaddusi da ni'ima Allah, wannan ka yi daidai. Yawwa, yanzu kamar su sahabbai da suka samu stamfi daga manzo Allah, kaga sai su faɗa. Yawwa, irin zancen Sayyidina Ali, innahu la ahadu nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'minun wa la yabghuduni illa munafiqun. Inji Sayyidina Ali, alƙawarin Allah ne a kaina, ba mai so na sai mumini, ba mai ƙina sai munafiki. Wannan martaba ta Sayyidina Ali, haka yake faɗan wannan. Yawwa, to wani kuma sai Allah ya san da shi ta hanyar ilhama, kamar mutum ne Ubangiji Allah ya bashi wata hikima wadda zai sanar da al'umma ita, babu laifi dan ya faɗa dan al'umma su zuwa gare shi. Na'am, an ce shi mai hula, Allah ya ƙara masa yadda, an ce dab da ya kusan koma zuwa ga Allah, hafaɗe yake cewa, ya ce ga ilimai a ƙirjin amma ba masu iba. Ya ce akwai abin da Allah ya musu buɗi ma na ilimi wanda duk iban da ake, duk irin ilimin da ya bayar, ba a zo kan wa'annan ba ma. Yawwa, shi abin da yake takaici, ga ilimin, ina masu wanda zo su iba? To kaga wanda ya kai wannan, ba mamaki dan ya ce shi kaza ne, shi yana da ilimi, ku zo ku iba. Na'am, to duk irin wannan ne yake gudana a cikin zancen auliya'u. Na'am, kuma ai ka san dai babu shakka waliyan al'umman manzo Allah sun fi dukkanin waliyan wasu al'umma ta kai, kuma wali sun fi. To wanda yake shugaban waliyai a cikin wannan al'umma, to duk al'ummatan da suka bata babu walihi irin kamarsa. Yawa, kuma shi Shehu Tijjani za ga waliyan zamaninsa sun masa shaida akan haka. Kafin bayyanar sama Allah ya bayyanar da waliyai da suka yi masa akan cewa shine shugaban waliyai. Kuma ya tabbata a cikin hadisi, shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, shaidan mutane muminai su ma shaida kai abu kaza ne, to wannan abin shi nuna a gurin Allah ma haka ne. To Shehu Tijjani dukkanin waliyan zamaninsa da wanda suka gabaninsa, wanda suka zo a bayan sama sun masa shaida akan cewa shine shugaban waliyai. Yawa, to shine. Muje.
وجعل الناظم رحمه الله تعالى سبب استحقاقه على الأولياء لهذه المقالة السمية
To shi annazim rahimahullahu ta'ala sai ya sanya sababi na cancantarsa akan duk waliyai, cancantarsa da wannan faɗi wanda yake maɗaukaki.
نيله رضي الله عنه لما اختص به عنهم من السمو في المرتبتين الخاصتين
Ya ce saboda samunsa irin abin da yake ɓanta da shi koma bayan su na ɗaukaka a cikin wasu martabobi guda biyu wanda suka keɓanta da shi.
الختمية والكتمية.
Shine martaba ta khatamiya da kuma martabarsa ta katamiya.
وهو نظر سديد.
Yawwa, cewa shi kamar yadda kullum ake faɗan an ce khatimul auliyayi, ba wai babu waliyi a bayansa ba ne, ba haka ba ne. Yawwa, daga cikin abin da su magabatan suka faɗa, ba a taɓa ganin wani waliyi wanda ya zo da khilafa, ya zo da wurasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irinsa ba. Yawwa, ba a taɓa gani ba. Yawwa, wato wilaya wadda take hasa ya cika ta irin wannan muƙami na sirri. To ya cika wannan muƙami na sirri, ba a taɓa ganin wani wali da ya zo da wannan khilafa wanda ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irinsa ba. Na'am. Kuma duk wanda zai zo daga baya kuma sai ga kuma cikin damƙarsa ne, cikin almajiransa ne. Na'am.
وهو نظر سديد.
Ya ce wannan nazami ne wanda makarkaci, wanda yake kan daidai, wanda yake abin ƙarfafawa da ilhama,
مؤيد بالإلهام. صادر عن نفوذ بصيرة وذوق تام.
Wadda take ta gangaro daga basira wa kuma zauƙi wanda yake cikakke. Alhamdulillah.